Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je an kai harin kunar bakin wake a wani masallaci a ƙasar Siriya lokacin da mutane ke tsaka da sallar Juma'a. An samu tsohon Firaministan Malaysia Najib Razak da laifin cin hanci da rashawa. A Najeriya kuwa bayanai na ƙara fitowa kan hare-haren da gwamnatin Amurka ta kai jihar Sokoto da Kwara a arewacin ƙasar.
Yanki na Jabo babu waɗannan mutanen na 'yan ta'adda ISIS ko Lakura da ake faɗi. Hasali ma inda wannan abun ya faɗi bai fi mita 500 ba zuwa ga asibitin kiwon lafiya ta garin Jabo.
To sai dai kuma harin na Amurka ya faɗa kan mayaƙan Lakurawa a ƙaramar hukumar Tangaza.
Tabbas an kai, amma dai ba cikin gari ba ne, cikin daji ne, kuma kam ne na 'yan ta'adda inda aka kai hari. Amma duka yanzu ba a samu, amma ya tabbas an barna, an musu barna yadda muke samun labarai ga wanda suke kusa da kuma jami'an tsaro.
To kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. An samu tsohon Firaministan Malaysia Rajib Razak, wato Najib Razak, da laifin cin hanci da rashawa da halasta kuɗin haram a shari'ar da ake masa kan dambarwar kwashe kuɗaɗen bankin 1MDB a lokacin da yake kan mulki. Babbar kotun ƙasar ta samu Mr. Najib da laifin cika asusun ajiyarsa na banki da ɗaruruwan miliyoyin daloli daga asusun bankin wato gwamnati. Kotun ta kuma yi watsi da ikirarin da ya na cewa masu ba da shawara kan sha'anin kuɗi sun yaudare shi, ciki har da tsohon ma'aikacin banki Holo, wanda masu shigar da ƙara suka zarga da shiryawa wure kuɗaɗen, kana kuma har yanzu ba a san inda ya tsere ba. Mr. Najib mai shekaru 72 a duniya yana zaman kaso kan wata shari'ar da ake masa ta daban, duk dai mai alaka da dambarwan bankin ta 1MDB. Aƙalla mutum biyar sun mutu, wasu sama da 20 sun jikkata a harin bam ɗin da aka kai wani masallaci a lokacin da ake sallar Juma'a a birnin Homs da ke kusa da Wadi al-Dahab na ƙasar Siriya.
As people were gathered at noon for Friday prayers, the blast took place in a
Wakilar BBC ta ce harin ya faru ne ana tsaka da sallar Juma'a a lokacin da masallacin ya cika makil da mutane, kuma bam ɗin ya fashe ne daga wani lungun masallacin. Hotunan da aka yada a intanet sun nuna yadda masallacin ya kaca-kaca kuma bangon shi ya lalace. Jami'ai a yankin sun ce watakil ɗan kunar bakin wake ne ya tashi bam ɗin. A 'yan makonnin nan dai ana samun karuwar tashin hankali da kashe mutane a har-haren da ake kaiwa birnin na Homs, inda mazauna ke kiran a tsaurara matakan tsaro. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya baiwa sojoji umarni na kai samaman gaggawa ƙauyen Qabatiya wanda ke yamma da gabar kogin Jordan bayan abin da ya kira harin ta'addanci. 'Yan sanda a arewacin Isra'ila sun ce wani Bafalasɗini ya kashe mutum biyu a harin da suka kira na ta'addanci. Maharin ya makure wani dattijo mai shekara 68 tare kuma da banke shi da mota kafin daga bisani ya farwa wata yarinya mai shekara 19 inda ya daba mata wuƙa. Sanarwar da ofishin ministan tsaron Isra'ilar ta fitar ta ce jami'an tsaro na aiki tukuru domin daƙile duk wata barazana, za kuma su yi mai yiwuwa wajen murkushe duk wani ɗan ta'adda da kai hari kan ababen more rayuwa da ke ƙauyen na Qabatiya wanda ake kyautata zaton maharin mazaunin can ne. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce akwai kashi 99 cikin 100 na yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar da Ukraine wadda Amurka ta gabatar. Da yake jawabi bayan sanar da ganawar da za su yi da shugaba Trump na Amurka nan ba da jimawa ba, Mr. Zelensky ya ce an kusan kammala batun baiwa Ukraine tabbacin tsaro, wanda hakan na daga cikin batutuwan da Ukraine ta gabatar kan wato tsoron Rasha ka iya takewa. Shugaban na Ukraine ya ƙara da cewa yana son a matsa Moscow lamba a lokacin tattaunawar da kuma tabbatar da ta mutunta daftarin yarjejeniyar. Sai dai kawo yanzu babu tabbacin Rasha za ta amince da wata yarjejeniyar, duk da cewa jami'anta na cewa har yanzu suna tattaunawa da Amurka. Masu fafutuka sun gudanar da zanga-zanga a gaban babbar kotun birnin Delhi na India kwanaki bayan kotu ta dakatar da hukuncin ɗaurin rai da rai da aka yankewa wani tsohon ɗan majalisa na jam'iyyar BJP bayan samun shi da laifin aikata fyaɗe.
Kotu a India dai ta ba da belin Kuldeep Sengar, wanda aka yanke masa hukunci a shekarar 2019 kan yi wa wata matashiya mai shekara 18 fyaɗe bayan ya yaudare ta da ƙaryar zai mata gwaji kan aikin da zai bata.
The case came to national attention in 2018 when the victim tried
Wakilin BBC ya ce shari'a ta ja hankalin jama'a a shekarar 2018 a lokacin da wadda aka yi wa fyaɗen ta yunƙurin kashe kanta. Daga bisani kuma sun gamu da mummunan hatsarin mota tare da gwaggwanninta da iyayenta, waɗanda aka yi zargin an shirya shi ne da gangan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Za mu faro daga ƙasar Siriya. Aƙalla mutum biyar sun mutu, wasu sama da 20 sun jikkata a harin bam ɗin da aka kai wani masallaci lokacin da ake sallar Juma'a tsohon birnin Homs na ƙasar. Jami'an yankin sun ce suna kyautata zaton harin na ƙunar baƙin wake ne. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Bam ɗin ya fashe ne a cikin masallaci a daidai lokacin da mutane ke taruwa domin sallar Juma'a a Wad al-Dahab. Hotunan da aka yada sun nuna baraguzan ginin masallacin da kuma irin barnar da fashewar ta haifar. A 'yan makonnin nan dai, an samu karuwar kisan mutane da munanan hare-hare a Homs, inda ake kira a tsaurara matakan tsaro. Siriya na fama da hare-haren ƙungiyoyi tun bayan da 'yan tawaye suka hamɓarar da shugaba Bashar al-Assad a shekarar da ta gabata.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To yanzu kuma sai Najeriya, inda nan ɗin ma dai batun na harin ne na da aka kai. A Najeriya ana ci gaba da mayar da martani kan wasu hare-hare da jiragen saman Amurka suka kai a wasu sassan ƙasar. Hari na farko dai an kai ne a garin Jabo na jihar Sokoto wadda ke arewa maso yammaci, yayin da na biyu ya faɗa a garin Ofa na jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya, wanda ya faɗa gine-gine a kusa da masallacin Idi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun bayan wallafar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a shafinsa na Truth Social cewa sun kai hari akan 'yan ƙungiyar IS a Najeriya, 'yan ƙasar ke ta yin tambayoyi dangane da hakikanin abin da ya faru. BBC ta bi diddigin lamarin, inda ta haɗa bayanai daga wuraren da abin ya faru da kuma wasu majiyoyin gwamnati. An kai harin ne a ƙananan hukumomin Tambuwal da ke Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. Injiniya Umar Jabo ɗaya ne daga waɗanda suka shaida abin da ya faru a garin na Jabo da ke Sokoto.
Karfe 10:45 na yamma na dare, wani abu mai kama da jirgi ya yi haske da yawa, to sai kuma ya faɗi. So mutane ma sun ɗauka cewa jirgi na bai faɗa gidajen mutane ba, cikin gonaki ya faɗa. To Jabo muna zaune cikin kwanciyar hankali, babu wani tashin hankali, babu tsangwama. Kiristoci wasu su suna nan zaune cikin Jabo, babu wani rikici tsakanin mu da su.
Shi ma wani daga garin na Jabo ya shaida mu yadda lamarin ya same su.
Ina kwance sai na ji abu ya biyo shau a jirgi, sai na ji abu rukukuku, ba gida ya sauka ba, gonakin mutanen Jabo nan na ya sauka, ba gida ba, rayuwar kowa ba ta salwanta ba. Jami'an tsaro su su duba mana wannan abun da ya faɗi, saboda in yana da wani abu sanadari kaga zai cuta mana gonaki waɗanda muka noma mana da abincin da muka ci.
Kazalika na ji ta bakin Honorable Bashar Isa Jabo, dan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Tambuwal ta Gabas da Jabo da kuma Sanyin Na.
Yanki na Jabo babu waɗannan mutanen na 'yan ta'adda ISIS ko Lakura da ake faɗi. Hasali ma inda wannan abun ya faɗi bai fi mita 500 ba zuwa ga asibitin kiwon lafiya ta garin Jabo. Ba don Allah ya gyara ba ma, da za mu ce kusan asibitin ma wannan bom ɗin zai faɗi, ba inda ya faɗi ba. Duk shekarun nan ba mu taɓa jin an kama ɗan ISIS ba ko kuma sun kawo muna hari a wannan yanki namu na Jabo da kuma kewaye.
Kamar ya kuke kallon wannan shi farmakin ko harin kansa?
Ai Malam Zubairu, ba magana an kashe mayaƙan ISIS ba, to sai dai in wani wuri aka yi ko kuma wani fim ne aka ɗauka can da ba ana magana an kashe wasu. Najeriya ƙasa ce mai cin incin gashin kanta. Babu yarjejeniya tsakanin Najeriya da Amerika ta tsari irin wannan. Da idan Najeriya ta aminta cewa ƙasar Amerika ta shigo Najeriya ta kawo hari ga wuri kaza, to ai kamar Najeriya ce ta kawo wannan hari. Sun nuna ba su ma san inda wayannan 'yan ta'adda yake ba. Dan da dare ne ba wannan abun ya faru, da za ka ji mutanen gari ne bayan Allah sun je neman abin da suka ci za a kashe, kuma abun bakin ciki a kira su cewa 'yan ta'adda.
Haka ma ba ga harin na Amurka a Sokoto, ta kuma kai makamancinsa a garin Ufa na jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar, inda akan haka BBC ta tattauna da Tajuddin Alabi, tsohon mai ba gwamnatin jihar Kwara shawara akan lamuran tsaro.
At least about Five structures were touched. One of popular hotel here, we call it Ofa Central Hotel.
Akalla harin ya shafi gine-gine biyar da suka da Ofa Central Hotel da Solid Worth Hotel, sai kuma wanda ya faɗa a kusa da filin Idi. Tun jiya mutane sun shiga firgici inda kowa ke ta kansa, sannan koyau suna tambayar idan ma Amurka za ta kawo harin, me yasa ta kai shi a Ofa, me yasa?
The US is attacking. Why will it be Ofa? Why?
Sai dai daga baya gwamnatin Najeriya ta ce da saninta kuma da hannunta Amurka ta kai harin. Shugaba Donald Trump na Amurka dai na ikirarin soma kai harin ne domin yaƙi da mayaƙan IS da 'yan bindiga da ya ce suna kisan Kiristoci. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a iya cewa baya ba ta da kaɗan, domin daga bisani mun samu rahotannin da ke cewa Amurkar ta kai hare-hare a sansanonin 'yan Lakurawa da ke karamar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto. Kuma kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Honorable Isa Salihu Bashir, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Hare-haren da aka kai tabbas an kai, amma dai ba cikin gari ba ne, cikin daji ne, kuma kam ne na 'yan ta'adda inda aka kai hari.
Kamar wurare nawa aka kai hari?
Daga cikin wuraren da aka kai hari akwai wani ƙauye nan, ƙauyen Kandam.
Kamar ko yanzu akwai bayanin ko mutane nawa aka kashe?
Wallahi babu, saboda sojojin masu ke magana da su suna wurin tun jiya dare sun je wurin. Amma saboda wurin na ci da wuta ba su kai kafa da inda abin yake ba da irin ɓarnar da aka yi. Amma labarin da muke samu ga sojoji na buɗe mana Nijar, ana magana da suna cewa suna ganin wucewa suna koma cikin Nijar da kuma Jan. Amma dai ka yanzu ba a samu, amma ya tabbas an barna, an musu barna. Yadda muke samun labarai ga wanda suke kusa da kuma jami'an tsaro ke wannan gefe, sojojin da annan wajen da kuma 'yan sandan mu. Amma dai ba a kai ga isa ga wani mutum da har yanzu wuri yana ci da wuta.
Shugaban karamar hukumar Tangaza kenan, Honorable Isa Salihu Bashir. To har yanzu dai kan wannan batu inda ake ci gaba da martani kan harin da wato Amurkar ta kai Najeriya. Fitaccen malamin addinin Musulunci nan Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya soki wannan mataki. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Sheikh Gumi ya gargaɗi gwamnatin Najeriya kan barin sojojin Amurka su shigo ƙasar saboda hakan na da haɗari ga 'yancinta. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Ita America nan haka ake zaune tsakar rana ta ce wai a Afirka ta Kudu wai baƙaƙe na kisan gilla na farare, har ya sa aka buɗe visa a ɗauko farare a mai da su America. Ƙarya kawai cikin tsakar rana. Haka kuma ya zo ya ce muna kisan gilla na Kirista a Najeriya, shi kuma can Venezuela gashi can suna cewa wai man ma Venezuela nasu ne. Mutane ne makaryata kuma kowa ya san su, saboda haka ba za mu iya dogara da abin da suke faɗa ba. Yanzu dai muna jira mu ga meye suka halba, meye suka ji wa, waye suka ji wa ciwo, mu gani daga nan ne insha Allah za a iya sake wani bayani.
Amma ita gwamnatin Najeriya ta ce da haɗin kanta da saninta aka kai wannan harin akan waɗanda aka kira 'yan ta'adda. Baka ganin wannan wata hanya ce ta taimakawa Najeriya ta shawo kan matsalar tsaro?
To ai yanzu abin da yake gudana a duniya duk masana suna cewa wayannan 'yan ta'addan nan ai su wanda suke cewa suna da maganin ta'adda su suke kirkiro su, wake ba su makamai, wake shirya su, an sani an faɗa, masana duk sun faɗa. Saboda haka za su yi maka cuta su ce ga magani don ka sayi maganin su, hanya ne wato ta aiwatar da manufarsu a cikin ƙasa. Saboda haka ba mu yarda da irin wannan abun da ba. Sannan ita Najeriya kuma kowa ya sani. Ai farkon maganar da ya yi wulaƙanta mu ya ce wannan wulakantar ta ƙasa. Saboda haka gwamnati da ya ta nuna rauni ƙwarai da gaske da ta kasa iya tsayawa ta kare muna mutuncin ƙasarmu.
A ganin ka me ya kamata da a ce an yi a maimakon kai wannan harin, tunda kana ganin bai kamata a kai shi ba?
A'a, ai yanzu abubuwa na samun sauƙi, ana kawo maganin abun. Duk lokacin da aka samu hanya ta yin maganin abun nan sai kaga wani abu ya zo ya lalata wannan tsarin. Misali abun da ya faru a Kano, yadda muka ga jihar Kano ta shirya dakaru yadda za su shiga dukkan lunguna na Kano su yi gadi. Haka ya kamata a taimaka wa Sokoto, a taimaka wa Kebbi, a taimaka wa Zamfara. A yi irin wannan taimakon da a haɗin gambiza na ganin an daƙile duk wani ta'addanci da kuma rashin tsaro. Ba wai lalle sai Amerika ta zo ta jefa mana bama ba. Muna da jiragen da suke iya duka jefa bama wannan da ta jefa. Saboda haka mu dai wannan abin da ake da Amerika ba mu yarda da shi ba. A je a nemi wasu ƙasashe wanda ba ruwansu, ga sunan ƙasashe da yawa kamar Turkey, ga ƙasashe kamar Pakistan, ga ƙasashe kamar China ma duk za mu iya samun kayan yaƙi mu yi. Mu mutanen ƙasa ba ma son wannan taimakekeniya da ƙasar da ke hannunta da taɓa-taɓa da jinin mutane, ba ma so.
Amma Sheikh, an yi ta ɗaukar matakan nan na kai hari akan maɓoyar 'yan ta'addan nan, har ma wani lokaci ma Najeriya gwamnati da kanta ta fito ta ce akwai wuraren da ba za a iya kai wa hari ba saboda bama-bamai ba za su iya ratsa wuraren nan ba. Ga wata ƙasa ta zo ta ce za ta iya wannan, ba ka ganin ya kamata a ce an ba ta dama?
In ɓarawo ya shiga maka gida, wai sai ka je ka samo shugaban ɓarayi wai ya zo ya fitar maka, shine matsalan, ba rashin taimakon muka hana ba.
Dr. Ahmad Abubakar Gumi kenan, fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya. To yanzu ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon makon nan ne gwamnatin Najeriya ta ayyana duk wani mutum ko wata ƙungiya da ke tada hankalin jama'a ko satar mutane domin neman kuɗin fansa a matsayin 'yan ta'adda.
Duk wanda yake zai hana 'yan Najeriya bacci ko ƙungiya ce, duk wanda aka gani ya hana 'yan Najeriya su yi walwala, ya hana manoma su je gonakansu, ya hana masu sufuri su bi titi, gwamnati ba za ta ƙara yadda ba.
Shin me hakan yake nufi? Me ya bambanta wannan shelar da wadda gwamnatin ta yi a shekarun baya? Wani tasiri hakan zai yi wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To a daren yau ne dai za mu gabatar da wannan shiri da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, da fatan za ku kasance tare da mu. Da kuma haka ne agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma labarin wasanni. Bayan hutun Kirsimeti na kwana guda da aka yi a jiya, wato a jiya, a yau aka fara zagaye na biyu na wasannin rukuni a gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda za a fafata a wasanni huɗu, ciki har da wanda mai masaukin baki Morocco za ta kece raini da Mali a birnin Rabat. Domin samun karin bayani kan sauran wasannin da za su gudana a yau, kai tsaye ina tare da abokin aikinmu Ibrahim Yusuf Muhammad daga birnin Fez na ƙasar Morocco. Ibrahim, me ake ciki a wasannin da za a buga a yau?
To Badriya, a halin da ake ciki yanzu akwai wasan da ake bugawa ma an kusa gamawa, ana minti na 84.
Haka.
Wato tsakanin Angola da Zimbabwe, kuma ana ci 1-1 ne ake tafiya a halin da ake ciki yanzu. Wayannan ƙasashe dai guda biyu duk sun yi rashin nasara a wasannin su na farko, inda dukan suka sha kashi a wasannin. So kuma yanzu suna neman makin su na farko kenan. To in aka tashi haka dukan za su kasance suna da maki ɗaya ɗaya kenan a wasanni biyu da suka buga. To har ila yau dai a wannan rukunin.
Na'am.
Yawa, har ila yau a wannan rukunin dai akwai wasa da za a buga a tsakanin Masar da wato Afirka ta Kudu, shi kuma za a buga ne a filin wasan Agadir. Wato su wayannan ƙasashen biyu dai su sun yi lashe wasannin su na farko, saboda suke jan ragaman wannan rukuni ma a halin da ake ciki yanzu, don suna da maki uku uku. Eh, su ne suke jan ragaman wannan rukuni.
Su cikin wasannin na yau wanne ne ake ganin zai fi jan hankali? Na san dai Masar da na Afirka ta Kudu kam tabbas zai ja hankali.
Eh, ƙwarai da gaske Masar da Afirka ta Kudu zai ja hankali sosai, ba don komai ba don Masar din ita kanta da kuma Muhammad Salah da yake buga mata, kowa yana so ya gani ko za ta kai labari ko ba za ta kai labari ba. Amma akwai ɗaya wasan da za a buga a Casablanca wanda shine dai zai fi jan hankali, inda ita mai masaukin baki wato Morocco kenan za ta wato yawwa za ta fafata a wannan abin a wannan wasan. To kowa dama yana so ya gani kowane irin rawa ita za ta iya takawa a gasar, to saboda haka za a sa mata ido a gani. To wannan wasan gaskiya ina ga shine mafi akasarin mutane za su fi son gani gaskiya.
Ita Morocco da wa za su kara?
Eh, ita Morocco za ta yi wasa ne da Zimbabwe a wasanta na farko, tunda ta wasan ta za ta buga din wanda da Mali, ya haƙuri.
Da ƙasar Mali za su buga.
Eh, da Mali ne za ta buga. So ta ci wasanta na farko da ta buga da Comoros, ta ci da biyu biyu, ci 2-0. Ita kuma Mali can jaras ne ta yi a wasanta na farko. To ita yanzu idan har Morocco ta samu ta lashe wannan wasa, to ta sanya kafa guda a zagaye na biyu kenan. To shi yasa mutane da yawa za su so su ga wannan wasa don su ga yadda abin zai kasance.
To Ibrahim, muna godiya sosai. Abokin aikin mu kenan Ibrahim Yusuf Muhammad daga birnin Fez na ƙasar Morocco, inda ake buga gasar cin kofin nahiyar Afirka.
So yanzu kuma sai hiranmu ta musamman. Masana lafiya sun yi kira ga al'ummar Najeriya su garzaya su yi gwaji a asibiti duk lokacin da suka kamu da larurar tari mai naci tsawon kwanaki. Irin wannan tarin dai a cewar su mai yiwuwa na iya zama wata alama ta tarin TB, wanda hukumar lafiya ta duniya ta ce a bara kaɗai ya yi sanadin mutuwar sama da mutum miliyan 1 a duniya. Ta ce tarin TB shine cutar da ke kan gaba a duniya wajen haddasa mutuwar mutane daga wani mutum guda ɗaya da ke yada cutar a kusa da su. Yayin da gidauniyar KNCV mai yaƙi da cutar ta TB da kuturta ta Netherlands ta ce a Najeriya har yanzu akwai kiyasin mutum 100,000 da ke kamuwa da cutar ba tare da an gano su ba. Sai dai babban daraktan gidauniyar Dr. Gidada Mustapha ya yi wa Muktari Adamu Bawa ƙarin bayani game da yadda suke yaƙi da tarin TB a Najeriya.
Wato shi duniya gaba ɗaya yanzu a cututtukan nan guda biyu, tarin fuka da cutan kuturta, ana samun ci gaba sosai, amma kuma akwai matsaloli har yanzu da ake fama da su. Kamar shi tarin fuka, kamar yadda muka sani a duniya gaba ɗaya yanzu wanda suke da wannan cuta sun kai aƙalla mutum miliyan 10 a duniya wanda suke da wannan cutan. A ƙa'idodin takardun da suka fito daga ƙungiyar lafiya na duniya gaba ɗaya sun ƙayyade ma aƙalla a shekarar da ta wuce an samu aƙalla mutum kusan miliyan 8,200,000 wanda aka same su da cutan tarin fuka wanda aka fara ba su magani. To irin wannan shi ɗin ma kansa haka ake fama da cutan kuturta. Ita cutan kuturta nata nambobin ba su kai har haka ba. To amma ita cutan kuturta abin da yasa take da matsala sosai, idan ba a same ta kan lokaci ba, aka fara ba wa mutum magani kan lokaci warke kan lokaci ba, to yana iya samun nakasa. Abin da kuke gani kamar ku 'yan jarida wanda kuke kira kuturta a tsayin jama'a ba shine kuturtan ba, wannan danja ce ta kuturtan.
To.
Da kake kallon mutum da hannayensa a dunkule da idanunsa da gyambo a kafansa, wannan duka dalilai ne wanda in ba a samu mutum da cutan da wuri, aka sa shi akan magani da wuri, aka taimaka masa ya shanye maganin da wuri, shi yasa hakan zai faru. To idan wannan kuma ya faru, sai ka ga ɗan adam an kyamace shi, an guje shi, sai ya zo ya tattaro kuma ya kawo talauci. Ka tuna yanzu wannan abun idan mace ne mai 'ya'ya, to kaga gaba ɗaya dangi an shiga matsala. To shi babban matsalar da muke samu akan shi tarin shi cutan kuturta kenan. Amma idan muka ɗauko labarin gaba ɗaya muka lura kamar Najeriya yanzu ina labarin take.
Eh, lallai mutum zai so ya ji Najeriya yaya ya girma ya waita ko da sauransu.
Yawwa, labarin ina take. Yaya girma yaya wanta, wa yake shafa, ina ya kamata a je. Idan ka ga kamar tarin fuka a Najeriya, gaskiyan tsakani da Allah a ƙa'idodi ana ganin kamar aƙalla akwai mutum 500,000 wanda suke da tarin fuka a Najeriya. A shekaran da ya wuce, ministrin lafiya na ƙasa gaba ɗayanta tsakani da Allah ta yi ƙoƙari da taimakon da ake yi gaba ɗaya a duniya, sun iya sun samo aƙalla kusan mutum 400,000 da suke da wannan cutan, suka saka su akan magani. Don haka kaga ita gwamnati da waɗanda suke taimaka mata tsakanin gaskiya ana samun ci gaba. Saboda waɗannan nambobin idan na lura shekara 5 da suka wuce sun ci gaba da ƙaruwa daga 100,000 zuwa 160,000 zuwa 210,000, kaga yanzu har an kai ga 400,000. Mutum zai tsorata ya ce to amma ai likita yaya namban suke ta ƙaruwa?
Eh, cewa cutar ce take ƙaruwa.
To ba cutar ne take ƙaruwa ba, yanda ake gano ta ne. Da idan mutum zai je asibiti kafin a ga yana da magani yana da tarin fuka sai an masa gwaji kusan kwana 3.
To.
Yanzu kuma gwajin da ake a asibiti gwaji ne cikin awa 2.
Na'am.
Ana iya gane wanda ke da ciwo.
Kusan nan take ne.
Nan take ne. Sannan kuma inda ake yin ya ƙaru. Don haka mutane gaba ɗaya duniya ana taimakawa Najeriya, sannan ita ministry ta yi tsayuwan daka a kai, shi yasa ake ganin nambobi suna ƙaruwa. Don haka namban da ke ƙaruwa ba na ba da tsoro ba ne.
To.
A'a, yana nuna cewa aiki na yiwuwa ne. Amma daga can baya ya kamata mu fara ganin namban na ƙasa. Ba tafiya za ta ci gaba da haka ba.
To.
A'a, kamar sharewa ake yi ai. Wanda da ba a same su ba tun da baya.
Na'am.
Yanzu da yake an kawo musu abubuwa kusa da su ana iya samun su. Shi yasa numban take tafiya haka. Don haka gaskiya ana yaba wa ƙasar Najeriya. Duk inda ka shiga yanzu ana yaba wa ƙasar Najeriya cewa bayan ma da aka samu matsalan COVID-19, bayan ma da aka samu matsalolin samun kuɗi duniya gaba ɗaya yadda ake taimakawa ƙasa, Najeriya ba ta yi ƙasa da gwiwa ba.
To.
Waɗannan nambobin ba a bar mutane sun galabaita ba tare da an ba su magani ba. Don haka tsakani da Allah ya kamata a yaba musu. Akwai inda ya kamata a ƙara? Dole akwai.
Na'am.
Saboda muna magana aƙalla to kusan mutum 100,000 ba a same su ba.
Har yanzu.
Har yanzu, tunda kusan 500,000 ne, an samu 400,000, an yi an kyauta, amma 100,000 fa ina suke? Da su da 'yan uwansu da danginsu da familin su. Sannan dukkan mutumin ƙwaya ɗaya da ba a same shi ba da cutan ba, shi kuma zai iya yaɗa kusan mutum 10. To kaga wanda ya yaɗa na kusa da shi zai yaɗa kusan mutum 10 na kusa da shi. Don haka muna kira dukkan mu ɗin, da ni ɗin, da ku, da ministry ɗin gaba ɗaya, dole ne sai mun yi ƙwazo sosai mu tabbatar da mutum na ƙarshe da yake da wannan cuta an yi masa hanya mafi sauƙi ya fito. Saboda ita tarin fuka abun daɗi da ita, ba daɗi na daɗin shuga ba, amma na daɗi shine in aka same ta akan lokaci, aka sha magani akan lokaci, aka gama magani akan lokaci, ana warkewa. Kuma shan maganin gaba ɗayansa in aka yi tsanani wata 6. In duk mutum ya sha maganin na wata 6, ya taimaka wa kansa, ya taimaka wa iyalinsa, ya taimaka wa al'umma. To wannan kira kenan da zan yi akan wannan.
Mutane za su so su ji yaya waɗanne alamomi ne idan sun gani ko sun ji a tare da su ya kamata su garzaya asibiti.
Wannan tambaya ne mai mugun muhimmanci, saboda shi tarin fuka babban abin da zai iya fara nunawa shine tari. Bayan tari akan samu zazzaɓi, bayan an samu zazzaɓi akan samu rama, bayan an samu rama can daga baya mutane waɗansu sukan samu ciwon ƙirji, wasu za ka ga ma idan suna kaki har kakin suna yin jini. To amma gyara shine kar mu yadda sai an jira ana kakin jini, kar mu yadda sai mutum ya ƙare gaba ɗayansa.
Wato ya rame.
Sai ya rame gaba ɗayansa, a'a. Saboda mu a nan mukan lura kamar tari ai ba wani abu ba ne. A to ai ni ma na tari, ai kowa ma na tari. A matsayin mu na gwaji cewa muke idan fa kaga kana tarin da ya wuce sati 1 zuwa sati 2, to tsakani da Allah ka je asibiti mafi kusa, saboda shi gwajin tarin fukan kyauta ne. In aka gwada ka ba shi kake da shi ba, kaga sai ka je ka sha maganin da ya kamata ka sha. So kiran da muke yi wa mutane, kar mu ɗauki tari a matsayin abu mai sauƙi, saboda kar a jira sai ya ci jiki. Idan ya ci jikin, kai din za a iya baka maganin ka warke, amma kafin a baka maganin ka warke ka riga ka yaɗa wa wani. To kaga an ci baya kuma kenan. To shine kiran da za mu yi, duk wanda ke tari ko ya samu zazzaɓi ko aka fara samun rama ko kuma aka samu ciwon ƙirji ko kuma abu ta lalace har ya kai ga idan mutum ya tari ya ga cewa yana tari da kaki da jini, to waɗannan abubuwa gaba ɗayansu suna nuna mutum akalla in an yi bincike watakila yana iya kasancewa yana da tarin fuka. Amma ba cewa muke complete dole ne yana tarin fukan ba, amma muna ba da shawaran cewa mutum ya je ya bincike, saboda idan ma ba itan ba ne, duk abin da mutum yake da shi kaga a iya samun hanyar magani makansa.
Waɗanne ne illolin tarin fuka ɗin nan idan mutum musamman bai yi magani da wuri ba har cutar ta tabbata tarin fuka ta kama shi?
Na ɗaya dai shi kansa rashin lafiya, ka san illar rashin lafiya yana da yawa. Na ɗaya kaga ka kasa yin komen ka kenan na rayuwa. Idan kai mai aikin taxi ne, kaga babu aikin taxi, wanda bai da lafiya yana aikin taxi. Idan duk sana'an da kake, yanayin lura da 'ya'ya da waye da waye, rashin lafiya ita kanta takan takaita yanayin jin daɗin ka, sannan kuma ta takaita yadda kake ayyuka da mu'amalanka. So bayan nan shi tarin fuka da yake yana yaɗuwa ne ta iska. Idan ka daɗe baka je neman maganin ba, to kai kuma zaka ci gaba da yaɗa magani, yaɗa cutar ne. So kaga yaɗawa na ɗaya, kai cutar tana ƙaruwa a jikinka, sannan na biyu kuma kana yaɗa cutar. Kaga abu guda biyu kenan. Na ɗaya, shi mutumin kansa idan bai je an gane da wuri ya sha magani da wuri ba, akwai wahala, akwai lalacewa, akwai watakila ma zai kai ga har ma ko da ka zo ka sha maganin ma ka warke, zai tafi ya bar maka huhunka da tabo. Idan ya bar maka huhunka da tabo kuma, so zai barka ka ringa samun wahala wajen yin numfashi har illa masha Allah. To kaga ba za a so abu ta lalace ta kai harka ba. Sannan kuma a wajen jama'a, idan baka je ka fara shan magani da wuri ba, kana yadawa ma jama'a. Kuma kaga ba wanda zai so ya zama shi ya yada cuta ma iyalinsa, shi ya yada cuta a anguwansu. So shi yasa muke neman mutane su garzaya da wuri idan suka fara samun irin waɗannan abubuwa su bincika wa kansu.
Dr. Gidado Mustapha kenan, babban daraktan gidauniyar KNV wato CV mai yaƙi da cutar tarin TB da kuturta a Najeriya. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu shine An ga Lakurawa na tserewa daga harin Amurka a Tangaza. Akwai amincewar mu wato da amincewar mu Amurka ta ƙaddamar da hari a Sokoto da Kwara, in ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma akwai da take cewa mun kai hari kan 'yan ƙungiyar IS a Najeriya, in ji shugaban Amurka Donald Trump. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, a gaida Haruna Shehu Tangaza da ya haɗa shi, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.